Wayo Allah!
Wannan ya cuce mu.
Wallahi ba komai wani ne su. Me ya faru?
Sarki! Sarki, sarki, sarki ya gama.
Warin me haka?
Wani ne ya saki tusa.
Tusa!
Ai ko a lahira an kawa mutum horo da wagga tusa, to ya aikata babban laifi. Ya ɓarna.
Na ɗauka ma taya ne ta fashe. Dan bacci nake, abun ya mugun jini dan.
Wallahi akwai larura a wannan motar.
Wai, kai direba, ban kuɗi na in kai ƙasa.
Kai, Bulus, mu koma. Kai ne kai tusan nan ko?
Kware kuwa, ni ne tusa, kuma ko yanzu aka kuma ɓata min rai sai na banko ta. Ciki na ciki ke dam da iska, da ita nake faɗa, da ita nake kare kai.
Waga, Aradu Sahon ya mutu fa.
Wayo! Bai mutu ba, tusa ta bata kisa, amma ina tabbatar muku shi ma ya shaƙi iskar ta dam, dan zai dinga yan ƙananan tusosi dan dinga razana mutane.
Na direba, wannan ya kamata a saukar da shi saboda cutar da mota, a ƙirga kuɗinsa a basa abinsa kawai.
Kar la gafara can. Wa ya gaya ma cewa idan kuɗi ya shigo aljihuna yana fita? Duk mutumin da na ɗauka sai na dire shi, dan ba zan yi biyan kuɗi ba wallahi. Duk mutumin da na ga daman ɗauka, ku ji da kunnen ku, ƙazami ko mai girman sa ko ma me yake da shi, wallahi sai mun ƙarasa Kano da shi, dan ba zan yi asarar kuɗin mota ba. Wannan lafiyarsa ko dai ya mutu ne shi ma?
Eh, dan uwana ne. Dan uwana ne. Tun daga gida can ƙauye aka yi masa allurar bacci, za mu kai shi wani ƙauye gaba da Kano gurin magani.
Me yake da masa?
Ciwon barna.
Eh?
Eh, ciwon.